An baki ne ko? Aradana al-amanata ya bambanta ala samawati wal ardi, waccan ardi wannan kuma kaga akwai bambanci me an baki. Aradna al-amanata ala samawati wal ardi, a gani ko wal ardi, wannan shi a bambancin su. Yawwa, yuslih lakum a'malakum, allura to shine. To yanzu bari mu dora. Wancan sati an kirawo muminai so biyu, na biyu ne yau muka tashi akai. Na farko an ce ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina azaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu. To mun kawo misalai cewa muminai kar ku zamo kaman wanda kuka imani da Allah da manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. To kuma da yake bayan manzon Allah akwai Ali ko, bayan Ali akwai Hassan, bayan Hassan akwai Husaini, ba har dai zuwa sahibul asar wa zaman salamullahi alai. To shi yasa kaga shi kansa Musa ba fito da abin gannan ba, amma dai an san Musa wancan ake nufi na Haruna wanda suka koma da Fir'auna. To da yake za ka ga a cikin Qur'ani kaman mafi yawa kaman wanda yake cewa abin da ya shafi sunan manzo Allah a Qur'ani in ba da kinaya ba, a faɗi suna dai zahirinsa. Wani ban Allah yake cewa za ga shi Qur'ani karantarwa ce gaba ɗaya, karantarwarsa kuma dirasa ce, ana an karar da mutane ne su ma su yi irin wannan. Allah ya zaɓi makarantar Musa da Fir'auna ita ce makarantar 'yan gwagwarmaya. Shi yasa wannan ƙadiyar ita Allah ya fi yawan kawo in zai batu abin da ya shafi gwagwarmaya, a gani ko. Haka nan wasicin Musa da Haruna shi ya zaɓa ya mana kwatance da shi akan abin da ya shafi wasicin manzon Allah. Kuma abin da ya faru nan ga wasicin da manzon Allah ya yi, ai da Annabi Musa ya yi da abin da ya shafi Haruna, shi ne ya faru dangane da abin da ya shafi manzon Allah. Duk da shi nasa da aka kaddara rayuwarsa ta Haruna zai riga shi barin duniya, sai ya zamo amma a nan a rayuwar duniya aka yi wasicin. Suna rayan ya yi wata tafiya ya bar Annabi Haruna a matsayin halifansa, abin da ya faru ya faru. To wannan tafiyar Musa da ya je ya dawo ba ta da bambanci da tafiya lahira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda da aka yi iya kulumbotan da aka yi an shiga wasu shekaru da aka shekara 40, har sai da ya zama shi Annabi Musa, ai Annabi Haruna ya riga Annabi Musa abin da ya shafi shahada. Kuma bayan haka nan na tare da su fa almajiran nasa suka ce Musa ne ya kashe Haruna saboda bakin ciki ya ga ya fi shi fasaha, wai yadda suke faɗa, ya fi shi kaza, ya fi shi kaza, saboda haka shi ne ya kashe shi. Daga cikin wasu masu tafsirin da suke kawo la takunu kallazina azaw Musa, suna kawo wannan batun ma shahada Annabi Haruna, sai aka yi kishin kishin cewa ai annabi ai Musa ne ma ya kashe shi. An lura? To sai Allah ta'ala ya sa mala'ika Jibril ya zo ya dawo da Haruna din ya bayani, sannan suka gamsu. A gani ko? To hanyoyi daban-daban wannan ma ana ƙawata. Sannan akwai batun da suka yi na yar kule wanda ya jawo har Annabi Musa ya ce rabbi inni arni anzur ilayka, aka ce masa qala lan tarani walakin unzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Me ya jawo Annabi Musa ya faɗi wannan? Sun ce masa ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan. Kun lura? Sun ce Musa ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah ga daga, ba ma bautar gaibu. Su sun zo su ga Ubangiji su gan shi ga daga. Lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan. Shi kuma ya ce rabbi arini anzur ilayka. Ka gani ko? Aka ce masa lan tarani. Da kalmar da suka ce abadan ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga Ubangiji kuru-kuru. Ya ce ina son in ganga. Aka ce abadan idaniyanka ba ta ganna ba. An lura? Kaga yanzu tun da nan annabi ya ce abadiya, ina abin da ya shafi cewa ganin Allah a lahira. Annabi Musa ba shi kenan. To kaga wannan ita take gwada mana cewa ba batun ganin Allah ba ne ba a lahira. A gani ko? To shine. To saboda haka da yake dai a gurguje muke, kaga suka jawo Annabi Musa ya wannan jaraba ta afka masa dangane da gefen Allah. Sannan aka sami abin da ya shafi wani wanda shi ma ya rasu kwatankwacin na Annabi Haruna, aka rasa waye ya kashe shi, sai ya zamo suka zo cewa Annabi Musa ya bincike nan ma, suka ce tambaya mana Ubangijinka yubayyin lana mahi na abin da ya shafi wancan ɓangaren ko. Sai suka ce mana Annabi Musa ya gaya musu Ubangiji ya ce ku yanka saniya. Suka dinga yi mata tambayoyi, wace kala, wace iri. Aka lissafa, aka faɗi kalar da ba su da irinta. Nan ma abin bai yiwu ba. To dai haka, to haka Annabi Musa almajiransa suka ba shi wahala. To sai ake bawa duk wani ma'abuta gwagwarmaya, to kar ku zamo kamar yanzu ana iya cewa ya ku ƴan uwa ma'abuta harka, kar ku zamo, kar ku cutar da Malam Zakzaki kamar yanda aka cutar da Musa. Ta yaya? Duk wannan darusosin da yake a cikin al'amuran Musa, duk abin da ka san an yi wa Musa, to ka zo ka auna ka gani a nan ya cancanta kai wa jagora koko. To irin wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya ɗauko ya mana matsatsalai. To daga ƙarshe sai yake ce mana kuma cewa ya ayyuhal ladina amanu aminna ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ba Allah sau da kafa, shine taqwa. An lura? Ma'ana ka tsaye, ku tsaye akan abin da Allah ya ce a yi, ku bar abin da Allah ta'ala ya ce a bari. Wannan shi attaqwa. Wa qulu qawlan, kuma in za ku faɗi magana, ku faɗi magana sadidan, mai daɗin ji, miƙaƙƙiyar magana, magana mai kyau, sadidiyar magana yanda bata saba da urfi ba, balanta ne addini. A gani ko a mutuntaka an kai maganar an san cewa eh lalle wannan ya dace. Ita ce kuma tafarki na abin da ya shafi wanda Allah ya ce masa udu ila sabili rabbik, aka ce mana bil hikmati ko wal mau'izatil hasana, kai kira. To mau'iza hasana ita ce qaulan sadida. Sannan kalimatu la ilaha illallah Muhammadur rasulullah ali waliyullah qaulan sadida ne. In kai la ilaha illallah Muhammadur rasulullah ka cire ali waliyullah, to kai abtari. Salatin annabi Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, in ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, baka yi kaulan sadida ba, baka yi ta yadda aka ce ka yi ba. An lura? Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ko to shi ma an kai sabanin wannan, shi ma baka yi kaulan ba sadidan, ballantane fi'ilan sadidan. An lura? To ire-iren waɗannan abubuwan duk suna daga layin qulu qaulan sadida. To dan ma ƙara bayyana mana, sai Allah ya ce in kuka yi haka ya zai muku? Yace fa in fa'altum zalika yuslih Allahu lakum a'malakum, Allah zai muku sainin a ayyukanku. An lura? Ka san idan mutum yayi ko digiri ko wani abu, an baka takarda haka, in an baka in ka to shikenan ba masu yi yawwa, za a ce ina sainin din wane, ina sainin din wane, ina sainin din wane. To kai aiki Allah ya ma sainin, shine yuslih lakum a'malakum, shine abin da ake taɗi. Allah ta'ala zai inganta aikin ku, ma'ana zai sainin, zai wuce sama da ya tafi mala'iku ba su tare shi ba. Ka gani ko? To shine sai yake ce mana a bi qabuli hi laha, ma'ana zai karɓe ta ya sainin, wa saddal khalal fiha, kuma zai cire duk wani abu da yake na banna a ciki. An lura? Ka in aka ce an kawo takarda an yi sainin, ai kaga an yarda da ita ko jaraba ce aka zana, ka kawo takardunka, wanda malamin ajinsa ya duba takardarsa, ai zai ma tik ko a inda ya zamo ya yi abin da ya shafi daidai, ya cancel ga abin da bai daidai ba. An lura? To ita wannan in kuka yi kuka faɗi ƙaunar sadida ɗin nan, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah ali waliyullah, to Allah ta'ala ko ka zo a takardunka akwai inda kake da carry over, shi kuma yuslih Allah, Allah ta'ala zai sainin a haka. Kuma duk wanda ƙudurar Allah ta yi sainin a kai, to aikin ya dawo normal, ba wannan halal ɗin da take a cikinsa. To wannan shine abin da ya shafi amfanin ƙaulan sadida kenan. Me ta ina za mu ƙara gane wannan abun shi ake nufi? Ya ce wa ya gafir lakum dhunubakum, in yi sainin kuma sai ya yafe muku zunubanku, ma'ana ƴan kurakuran da suke a ciki ba ma za a gani ba. Wa man yuti Allah wa rasulahu, wanda yake bin Allah a bisa fi'ili mudari'i kenan. A gani? Wa man yuti Allah wa rasulahu ana fassara ta mafi yawa da wanda ya bi Allah, ya bi manzon Allah, shikenan. Mudari ya fassara shi da madi da yayi, amma wanda yake biyayya ga Allah yanzu ai kaga cikin rayuwar mu ko? Yawwa, kaga dama yanzu wurin nan naka duka kare shi abin Allah, kaga dama kuma a wannan wurin naka ka hada da wani abu. To wanda yake biyayya Allah a bisa abin da ya shafi tasarrufin rayuwarsa all gaba ɗaya, kaga wanda yake aiki kenan kai tsaye yanzu, ka gani ba ma ba kenan. Wai sai ke cewa abin nan wa rasulahu, yake kuma biyayya ga manzon Allah ci gaba. Kaga Allah ta'ala ai hayyin la ya mutu ko? Ina wanda da manzon Allah ya wafati suka ce wanda yake bautawa Muhammadu, to fa inna Muhammadin qad mata. An lura?
To in gaske ne wannan maganar mutumin ta tabbata, annabi Muhammad ya mutu. Wannan ayar da aka ce wa man yuti illaha da fi'ili mudari'i wa rasulahu da fi'ili mudari'i, yanzu ina Muhammad yake kenan? Wannan ayar tana tabbatar da rayuwar annabi Muhammad tsorariya ce, dimin da'imin annabi yana nan. An lura? In kuma mutum ya ce ƙarya ne, to sai Allah gyara. Ka gane ko? To saboda haka wannan shine wa rasulahu da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam faqad faza. To wannan lalle ya rabauta. Ka gani ko? Ai aflaha, ya rabauta. Kuma dan ya ƙara mana bayani ma ya ce fauzan azima, babban rabo. Yana bin Allah, yana yi wa Allah biyayya, yana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Ka gani ko? Ashe kaga istimrarin biyayya ga Ali dan Abi Talib, kamar yadda manzon Allah ya ce min kuntu maulahu, hakan take. Haka Imamu Hassan, haka Imamu Haswa sahibul asar wa zaman arwahuna lahu fida al'an. To sai Allah ta'ala ya ce, dan mu ƙara gane me kaulan sadida, ya ce inna aradna al-amanata, mu mun bujiro da amana. Bari mu fara fasara da inda muka saba ko ai ata'a, aikin biyayya, ma'ana yi ayi, bari a bari, ita ce ake fassara mafi yawan lokaci ko. Wasammaha amana, Allah ya ammace ta da suna amana li annaha wajibatul ada'i, wajibi ne a yi ta, a ba da ita, a sauke ta. Awul murada al amana al mashahura, ko kuma abin da ake nufi da amana a bayyane akan sammai wal ardi da kasai, samman bakwai da kanzan bakwai, wal jibali da duwatsu. Wa binne ya ce fa abaina an yi hamilnaha, amma imtana'ana akan an yi hamilnaha su ɗauke ta fi tahammulinta. Wal ma'ana ya ce annal amana li azmatiha, saboda tsananin girmanta. Ka gani ko? Bi haythu law aradat ala hadhihi al idam, inda za a bujiro da ita ga wayannan, inji shi mai tafsiri kenan. Wa kana laha shu'urun, kuma a ce tana da shu'uri. Yace la abad min hamliha, da ta ki yadda ta karɓi wannan amanan na Allah madaukakin sarki. Kaga wannan yana gwada kamar sama da sammai da ƙasai ba su da shi'uri kenan. An lura? To wannan fassara da suke kawa kenan ko? Amma fassarar da muke ji daga bakin su sayir, to sammai da ƙasai da komai, kowane abu yana da shi'uri kuma yana ji. Ina inda Allah yake cewa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu, ba wani abu face yana yin tasbihi ga Allah. Ka gani ko? Bilisanil qali aw lisanil hali. Akwai lisanil qali irin namu na yan adam, an lura, da muke faɗa. Haka nan lisanil qali na tsuntsaye, su ma suna da lisanil qali. Duk abubuwan, duk wani furici da zaka ji wani mai furici yana yi, nau'in tasa wazifa ce da aka bashi. An lura? Sai kuma mu dawo lisanil hali, shine abin da ya shafi ita ƙasa da kututturai da itatuwa da ruwa da iska da sauransu. Kaga su aka suke sandare, sai a ɗauka ba su jin komai ko? To amma su dukan suna da shi'uri. To wannan haka ne tabbas abin da Allah ya faɗa, ba maganar mai shi tafsiri ne ya ce da suna da shi'uri ba, a'a, da gaske ne Allah ya bujuro musu da wannan amana, suka ce ba su iyawa. Ya ce amma wa hamala hal insan, shi mutum ya ce a bashi. An lura? Wa hamala hal insan, dan shi wancan mai tafsirin din da ya na baya kan kawo cewa misali Allah ya gwada ƙarfi na ɗan adam, ƙarfin tahammuli na ɗan adam, abin da ya shafi kaman ƙirji na ‘yan adam misali, cewa kaman yanzu in ka kawo, yanzu ai akwai wayoyi da muke da su ko? Sai a ce ga wata akori kura, a faɗi wasu adadin littattafai da muke da su masu yawan bolum bolum, sai aka wata ƴar kurkura, aka ce mun ce a ɗebo mana littattafan nan a cikin wannan ƴar kurkurar, sai bata ɗauke ba. Sai aka kawo mana wata waya Android a aljihu aka fito da ita, sai muka zuba su a ciki. Kullum da abin da yake nufi? Yawwa, kaga abin da yake kawo kamar kwalitin sammai da ƙasai ne sai ya kasa ɗauka. Allah da ya auna sai ga a mutum zai iya ɗauka. Innahu kana zaluman jahula, duk da kuma shi mutum mai yawan sabo ne kuma yana da jahiltar me ya kamata a ce yayi. To daɗa wannan masu tafsiri ba su ga wannan, amma abin da Allah yake nufi a can gurin aradana amanata, to in an fassara ma da yi sallah, ya azumi, yi zakka, suwa ya bar wannan, bar wannan, bar wannan, duk shine amanar Allah. Eh, ita ce, ita ma tana daga ciki. Amma babbar amanar da Allah ta'ala yake nufi ita ce wilayatu amirul mu'minin Muhammad wa ali Muhammad. Amana ce Wilaya ta Amirul Mu'minin salamullahi alai, Allah ya bujiro da ita ga sammai da ƙasai, sai ga haɗarin da yake a ciki wanda ya saba, sai ga rikiɗi da take a ciki wanda ya saba. Sai suka ce su dai Allah ya saita su a yanda yake son su, ba za su ɗauka wa Allah alƙawari ba. An lura, ya zama kuma sakamakon haka ba su a shiga wuta, ba su a shiga aljanna. An lura, saboda menene? Saboda su ba a ba su aiki sun aikata, ba su da jaraba da aka ɗora masu suka yi, balantane a ba su kwali ya zo a gane wace ma'aikata ce ta dace ya zama an kai su. Saboda haka su ba su da abin da ya shafi takalifi a kansu. Mai takalifi a kansu shine mutum da aljan. Ka gani ko? To wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. To a nan gurin kaga shine abin da Allah ta'ala ya ce. To amma me yasa a nan gurin ba a ce wa hamala hal jinna wal insa ba, sai aka ce wa hamala hal insan? Shi mutum din ai shine jagora zuwa ga aljan. An lura, shi mutum shine jagora na aljani, ba aljani ne jagoran mutum. Saboda haka sam da yawa gurare da dama zaka ji Allah ta'ala ya ce al insan ko zukurana wa inasa. A gani ko? Amma ba a ce da insanatu ba. Har wala yau an yi tagalibin wa maza kan mata. Da wahala ka samu guri in ba magana ce hususan da mata ake ba, ba a kawo wani abu wanda za ka ji mata aka yi rinjayar akan maza. Ana taglibin zukur ne alal inas. Ga su malam aljafari na malaman Arabiya. An lura? To amma a nan gurin Allah madaukakin sarki sai ya taglibin insan akan kowai da kowa, abin da ya shafi maza da mata na mutum da aljan. To saboda haka sai aka ce mana wa hamala hal insan, shi mutum dan adam sai ya ɗauke ta, ita wannan amana. Abin nan ce ke ce mana sama da ƙasai da duwatsu sun kasa, sun ce ba su ɗauka ba saboda kasewa Allah alƙawari ya zamo alƙawarin bai cika ba. Sai aka ce mutum ya ɗauka. Me ya jawo shi mutum ɗin ya ɗauka ko? To wannan ma ana kawo cewa wai rishin sani ne ya sa mutum ya ɗauka. A'a, ba rishin sani ba. Innahu kana zaluman jahula, duk da cewa shi mutum akwai zaluman mai yawan sabo ne, ma'ana jinsin yan adam. Yanzu ka taɓa jin ƙasa ta yi zina? Bari ma mu dawo masu motsi. Ka taɓa ganin an ce wannan akuya mazinaci? A ce akuya mazinaci aka a ci naman ta, ko ɗan akuya mazinaci? Saboda me? Saboda su ba su da tagalifi a nan wajen. Duk abin da suka yi bauta Allah ne. Kaga ko itatuwa ko abin nan. To amma sai Allah ta'ala ya ce shi insani zaluman jahula, duk da cewa shi ya kasance mai yawan sabawa ne na alƙawarin. An lura, jahulan kuma bi aqibati abin da ya saba din, mana ya jahilci aqiba ta abin da yake sabawa a kai din. Misali yanzu mafi yawan wanda suke zaune a doron duniyar nan ta Allah, ai muna da jinsin yan adam ko da ba su kowa yawa ba, amma waɗanda suke riƙe da saƙon Allah suka ce za su aikata, ai mutane ne. To mafi yawan su su ne suke cewa labbaika ya Husaini. Muƙaddara mafi yawan mutanen duniya ne a yanzu. Kaga ashe Allah ya gaskiya, zaluman da mai yawan sabo. Zaman aka ce mana zalunci yana nufin yawan sabo. Kaga a yanzu mafi yawan mutanen duniya ne suka sauka daga shoulder, alhalin kuma su suka ɗauko alƙawarin za su yi wa Allah biyayya sau da ƙafa, amma kuma mafi yawansu su ne ba sa bin Allah Maɗaukakin sarki. Hakanan tenuwa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa tilkal ayyamu nudawilha bainan nas, wancanen kara ne ku muna jujjuya tsakanin mutane. Ma'ana ya raba tenuwa tenuwa, mutanensa su riƙi duniya, mutanen shaidan su riƙi duniya. Ka duba adalci na Allah Maɗaukakin sarki. Nan ma dan a gane wace makaranta ce tafi kyau, wace tenuwa ce tafi dacewa. Yanzu kaga da yake tenuwan Buhari da ta Tinubu duk dodo ɗaya suke yi wa tsafi. Yawwa, kaga wannan karin maganar kamar yadda sai da yake yawan yara a Hausa ko ya ce da Izala da yan Kadiriya da Shi'a da wai ce ai dai duk dodo ɗaya muke tsafi ko, sai da ya ce a mu ba mu mutum dodo. Yawwa, in za ba. To amma in ka ɗauke su Tinubu da su Buhari, in ka ce dodo ɗaya suke tsafi, to nan yayi daidai, tunda daman su ba addini suke ba, ba kuma gwamnatin addini suke tafiyarwa ba. To ya ake ji in an yi dodo da gwamnatin da Tinubu cewa za a huta in Buhari ya sauka, ai dodo ɗaya suke bauta. Yawwa, to kuma kaga tunda dodo ɗaya suke bauta ba bambanci da abu, kila ma dodon Tinubu ɗin ya fi wahalarwa akan dodon Buhari. To idan aka sauka Aka Allah ya dada ita hannun bayinsa na gargari wanda za su yi ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. To nan ne bayan Allah su kuma za su gane wa Allah wa an Muhammadu Rasulullah. Masalli ala Muhammad wa ali Muhammad wa Aminul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Nan za a yi tamizi a gane. To ita ma kaga tilkal ayyamul dawla bainan nas din haka take. To raban tenuwan nan gaba ɗaya har wala in ka lura tenuwan shedan in aka bi malaman ƙididdiga ta fita Allah yawa a cikin yan adam. Tenuwan shedan ta fita Allah yawa a cikin abin da ya shafi su rayuwa ta insan nan da ke ji. Dama ana magana da jinsi ne wannan ake magana akai. Tsira kaɗan ne suka sauke wannan abin da ya shafi amanan na Allah. Kamar yadda da manzo Allah ta'ala yake cewa da yawa daga cikin mutane an lura sun kammala, a mata huɗu ne suka kammala. Da yawa daga cikin mutane kaga layin abin da ya shafi ma'asumai, in ka ɗauke ma'asumai kaga wannan ladunni ne isma su ko sai wanda suka yi iktisabi kuma irin su Sayyida Zainab, su Sayyida Ma'asuma, ka ba a kira su da cewa ma'asumai, sai Sayyida Khadijatul Kubra ko da ke tana daga cikin ma'asumai wanda kummal din tana daga ciki ita. Sayyida Zahra ba iktisabi ba ne, ita ma ladunni ne. To da yawa haka ma a mazaje har wala yau kaga irin su Abul Fadl Abbas salamullahi alai da sauran dakaru da suka dafa su Imam Hussein da wanda suka yi rayuwa da Amirul Mu'minina, akwai wanda ba ma'asumai ba ne kuma amma iktisabi sun kasance tare da ma'asumai, sun yi wa Allah tasdiqin laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. To an samu da yawa sun tsallake, amma wannan da yawan wajen Allah kenan. Misali in aka dawo aksariya na insaniyan za ga kaɗan ne waɗanda suke kummal ɗin a cikin abin da ya shafi mutane. Wannan Allah yana so ya buga misali ne. Yanzu matan duniya adadin su nawa ne daga Adam zuwa yau? Eh, nawa ne? To amma manzo Allah ya ce huɗu ne suka cika wanda ba su taɓa sabo ma'asumai ne, guda huɗu ne. Ka gani ko? Sai wanda iktisabin su kuma in ya kasu sun yi koyi da hudun nan sai su zo su shiga layi. Amma a wajen Allah hudun nan su yake kallo, kuma hudun nan sun ishe ka. Ka gani ko? Yanda kamar yadda manzo Allah ya daɗe yana zana ƙasa ya ce ya ishe ku, kun kana wannan ko me na zane hudun nan? Sai ce a mu gane ba. Ya ce to ya isa muku a cikin mata hudun nan sun ishe ku. Dawa dawa. Sai ya ce Asiya bintu Muzahim, Maryam mahaifiyar Annabi Isa, Khadija bintu Khuwailid, Fatima bintu Muhammadu Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ɗaya ƴarsa, uku kuma matansa. Ka gani ko? To saboda haka kummal kenan daga mata. To saboda haka waccan yawan da manzo Allah yake cewa da yawa daga mutane sun cika, wannan mizanin zaka auna sai ka buga. Kaga a wannan ranar 10 ga wata na Muharram ɗin da ya ai da ya wuce ko, ba an ce lissafin duniya sun ce mutanen duniya gaba ɗaya biliyan 8 ne ba? Suka ce a ciki kuma mata biliyan 5 ko? To yanzu ko a yanzu in ka ce zaka ɗauki kummal a cikin wannan biliyan 8 ɗin, a maza da mata nawa zaka samu kummal ɗin nan? Ko gani ko? To kamar irin haka shine. To wannan jinsi take nufi na abin da ya shafi insan ɗin. Saboda haka ba zai zamo an mamaya ta akan ma'asubai ba. Ka san da yawa hal ata alal insani hinu, ka ana dora ta akan abin da ya shafi amirul mu'minin da wasu gurare daban-daban da akan kawo. To akwai insani wanda take fadawa kan jinsi, akwai kuma insanin da kuma har wala Allah yake waran mutum ɗaya shi ko ba a san kowaye ba, sai manzon Allah, sai Imam Ali. In sunan suka ce wannan insan ɗin da Allah ya ce wane ne lokaci kaza yayi kaza, sai Allah ya saka ya sunansa ya ce insan. Kamar sa ara'aita alladhi yanha abdan idza salla, ara'aita in kana alal huda aw amara bit taqwa. Kaga wannan an saka ya suna, amma waye wani mutumin ne wannan? Kaga sai da aka ce mana Abu Jahal ne ko? Ta haka kuma akwai wanda shi kuma baro baro za a fito a faɗi sunansa, duk alaƙarsa da annabi, kamar da Allah ta'ala ya ce tabbat yada yadawa, aka ce Abi Lahab wa tabba ma agana, duk alaƙarsa da manzon Allah. Haka wancan da aka ɓoye sunansa da wannan duk ɗaya suke, da Abu Jahal da Abu Lahab duk ɗaya suke alaƙarsa da manzon Allah, dukkan su ammomin manzon Allah ne. Amma wannan yayi aiki a aikace, wancan kuma da munafunci yake, sai aka ɓoye sunan mai munafunci, tunda a munafunci yake bai fito ba ko raja'an ilayya. Wannan kuma ya sa hannu ya daki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya tsine masa, ya la'ance shi. Kai yanzu jama'a, me yasa ba a la'antar wanda ya daki sai da Zahra, yasa bulala ya zane ta?
Fiye da dukan da Abu Jahil ya yi wa manzon Allah, aka ce tabbat ya da Abi Lahabin. Haka wa'annan mutanen suka yi sai da Zahra. Ku duba ku gani jama'a, ka gani ko? Amma za su haɗu da tasa a gaba, a gani ko? To irin wannan ma'auni ne, ma'aunayya ce ga tana da faɗi, kuma dai ai mana afuwa tun da dai haka ta kama. Yanzu ma dai rashin kunya ce nake ta faɗa. Ga Malam Ali Ahmad na a waje yana jin mutu, ai mana afuwa a tayar da mu inda muka kasa. Sai yake ce mana shi mutum ya kasance zaluman jahulan. To kun ga a nan mun an fito da zaluman jahulan ɗin nan, mai yawan zalunci ne, mai yawan kuma jahiltar kansa ne. In muka aje manzo Allah kai bar duniya ce man kuntu maulahu fa hadha ali maulahu. An lura? Amma waɗanda aka faɗa a gaban su sun bi? To zaluman jahulan ta fito, ka gani ko? Zaluman jahulan ya zalunci kansa wajen saba Allah maɗaukakin sarki, ya jahilci kuma matsayinsa, ko kuma ya yi da ganganci. Idan mutum bai san kansa ba, kaga in mutum ya zo wajeje ko yanzu da muka to ai da ganin wani kasan yau ya yi wanka, da ganin wani yau ya karya, da ganin wani ya shafa mai, ko za ka ce kai kaga ni na manta ban yi guga ba ma, ko kamar ni kaga dai ka ce na manta ma ban goge kayana ba ko. To haka nan in ko ba fagen Allah madaukakin sarki, kowa ya ga wanda ya fi shi ya sani ko. To me zai sa mutum zai ce zai kwaci kujera wanda ya fi shi? Sai in ya zama zaluman jahula, ya babbake kukkutso, ya san bai cancanta ba, amma ya ce sai ya zo ya kukkutsa ya wuce. Zaluman jahulan kenan, ka gani ko? To ire-iren wa'annan abubuwan suna da faɗi, da ma na Jafari ne da kun sha mamaki, ka gani ko? To ya ce wal ma'ana annal amana li azmatiha, saboda girmanta, ka gani ko? Bi haisu law uridat, ta yanda inda a ce an bujiro da ita ala hadhihi al-izam, a wayannan abubuwa masu girma, ya ce wa kana laha shu'urun, a ce ko a kaddara suna da shu'uri sama da kasai, la abad min hamliha, da ba za ta yadda ta karɓa ba. To wannan magana mai tafsiri kenan. Wa zalika li thiqliha, saboda nauyin abin da ya shafi ita amanar kenan ko. To shi ko kaga Muhammadu Rasulullah salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, aka ce masa ya ayyuhal mudaththir, ko muzammil ne ashe, wan fa anzir wa rabbaka fakabir. Tan dai kashe Allah ya gama ya ce ya gaya masa tsare-tsaren da gyaran kansa dai, sai ya ce masa inna sanulqi alayka qawlan thaqila, za mu aiko maka babban magana. Babban magana ita ce kuma wannan dai amanar wadda sai da aka yi takmila ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka. Me aka sauka din? Ita wannan qawlan thaqila din wacce ita wannan amanar, man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maulahu, allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Wannan ita ce kaular thaqila, kuma an ga yadda ta yi nauyin ga wasu tun nan suka fara manna Allah ai rashin kunya, saboda ba san me wani ma ya rugo ce daga kai ne ko daga Allah. Kaga ya raba Allah da annabi, kaga ya shiga zaluman jahulan, daga kai ne ko daga Allah. Ka kalli manzo Allah ka ce daga shi ne ko daga Allah ko. To dada wannan al'amarin Allah kenan. To Allah mu ya mu cikin wa'anda kalilan din da suka bi. Wa ka to shikenan sai ke cewa abin nan au kinayatan an thiqilil amana, ko kuma kinaya ce akan nauyin amanar, hatta anna a'zamal idam la tatamakkan min hamliha. Kam a'zamal idami, mafi girman masu girma. Waye azimu? Ba Allah ta'ala ba? To a'zamal idam kuma sannan Allah madaukakin sarki ai an adama laqad karramna bani adama ko. To ya za a yi ardina a sama abin nan samawati wal ardi su zama a'zamal idam? Zai iya zama a azamal izama amma ala taqdiri, isti'ara, girma amma na jiki ba na daraja ba. An lura? To wannan dai garin abin nan ba zan ce kaucewa ba, fassara ta daidai da kwakwalwar mutane ne yasa ake kawo wannan. Amma mu ma nan da makaranta ce shi za mu ke cewa wilayata aminu mu da mu mu tsaya iya sallah da azumi din sai wai musulale. An lura? To amma nan kaga an muka fahimci me, to mun san ashe ba ƙaramin aiki ne gaba gare mu. An lura? To shi yake ce mana wa ashfaqana ay khifna minha, suka ji tsoro. To ka gani ɗarɗar suka yi, ba za su iya ba. Wa hamala hal insan, Amma al-insanu sai ya karɓa. Ka gani ko ce qabilaha abin nan an ya hamilaha, ya karɓe ta kan cewa zai iya riƙe ta. Qabilaha an yahmilha, ya karɓe ta da sunan zai iya riƙe wannan amana. Ba an zo da manzo Allah ya ce a zo a yi bai'a ba, an yi ba? Hawa suna bakhin bakhin laka ko ya amirul mu'minin ko ya Ali bin Abi Talib asbahata ko me ya ce? Yawwa, wa maula kullu mu'minin ko ba da rasulullah, ka waye gari yau kana shugabana, kaga ya ɗauka. To amma ya dabbaka ta kaga sai suka aji. To zaluman jahulan din kenan, ka gani ko zaluman jahula. Na san abin da muka yi zalunci a abin da ya shafi 50 darasan ko ta kai mu da har mun shiga yana biyu irshadul qulubi ta Dailami muka ɗauko zalunci, sai ya zama wannan abin ya kama mana zaluman canjin wilaya ɗin nan ita ce babban zalunci. To ce wanne ne farkon azzalimi, waye mazalumin duk duniya? Aka ce amirul mu'minin, aka zalunce shi gashi. To su waye azzaliman kuma? Wanda suka canza abin da ya shafi wilaya ta amirul mu'minin. To shikenan, da ba a wancan ba da ba a samu azzaliman da ake da su ba a yanzu. To dada wannan kenan. To sai ke cewa abin nan yake cewa ya karɓa da sunan cewa qabilaha an ya hamilha, ya karɓe da sunan cewa zai iya riƙewa, da sun sani ma da basi bai annan ba, da ya fi musu sauƙi. Ka gani ko? Wal qabulu imma yuradu bihi ma rakiba fi ɗabi'atihi, karɓan nan ko dai ana nufin abin da ya hauhawa ne daga ɗabi'an mutum, min tamakkunil qabuli, ta ɓangaren abin da ya shafi cancantuwa na karɓar wal ada da bayarwa. Ma'ana Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ko? Yawwa, kaga Allah ya duba mutum ya ga zai iya ɗauka, sai ya saukan masa doka, yi ka yi, bari ka bari. Duk wanda ya ce kai ai wannan sai manyan bayan Allah, to bai wa Allah adalci ba. Kai ɗin har kai wannan Qur'anin da muke karanta da ni da kai da ku da ke, Allah ya shi kowa zai iya ɗauka. To shine hamala hal insan da har wala ya turo da amana ya gaba wanda ya cancanta da ita irin ɗan adam, saboda menene zai iya ɗauka? Dan me? Ai Allah madaukakin sarki baya kallafawa rai abin da ba za ta iya ba. To saboda haka su ma wancan da suka canza akwai dalilin da yasa suka canza, ba wai dan ba za su iya bin Ali din ba ne ba, ko kuma ba su da buƙata zuwa ga Ali. Sun san Ali bai da buƙata zuwa gare su, su kuma sun tabbata. Me yasa suka dinga laula laula? An yi laulawa da yawa ko da wancan na farko da wasu da aka yi na daga kuma duk wanda ya laula ɗin nan ya laula ya laula ya kawai sai ya sauka sholla. Ban san wanda ya laula da wanda ya tsallake ba. Laulawa ne, laula Ali, laula sanatai ne ko kaga duk an yi irin, amma wanne ne ya tsira daga cikin su? To yaushe ya za a dinga wannan laulayi? Ka ce mace. To Allah ya kiyaye mana wannan laula laula din. Ya gani gara tun wani ma ga miƙa wulaya kenan. To kaga tun nan sun san ba su da alibai da buƙata gare shi, ayan alib ba su da buƙata gare su. Shi yasa aka dinga aka yi laula ta farko, aka yi laula ta biyu, kuma duk laular nan sai kare a laulayi. Har yanzu kuma addini yana fama da laulayin su. Kun gani ko? To Allah ya raba mana wannan laulawa, in ji Bahaushe ko? Yau shi ne yake cewa haka wa imma alqabulin nafsi, ko kuma karɓa a rai li amanatil kharijiyya, ga amana wadda take ta zahiri, innahu kana zaluman, duk da kuma shi a ga'ibinsa mai zalunta ne li nafsihi ga kansa, fala yu'addil amana, ba zai iya ba da ita abin da ya shafi amanan ba, jahulan bi hali nafsihi, ya jahilci halin kansa, fa yadhunnu annahu yatamakkan min al'ada, ya ɗauka zai iya ko irin abin da ake cewa ba ƙwace yaro garma. Yanzu misali da zai yiwu a samu wani ya ce a ga sayar fa, amma ya ce shi yanzu shi ne jagora, shi ne mujaddidi. Ya ce Allah ko kai irin guda muke so, sai ne ya ce to aje a yi ta yi. Yaya in ya zai fara ya ka gani? Ai ƙarshen da ana nan za a irin abin da ake cewa ya yake da suna ba kwacewa yaro garma. To amma inda in mutum ya san kansa, in mutum ya san kansa, duk falalar da Allah ya ma bai da kansa a ƙwaƙwalwa, zai iya tunkara ce zai karɓi kujerar sai. To zai iya tunanin kuma har wala akwai wani mutum da ya isa ya ƙwace kujerar sai. Ai ba zai yi ba, ai kujerar daban take, ba iri ɗaya bace da ta kowa, mahayinta shi kaɗai ne. Duk wanda ya hauta Ko Malam Jafari ba faira muke ba ko? Amma ita ce faira. Wannan kujerar ta Allah ce. Sai ya zaɓi wani a cikin ku sai ya ɗora shi a madadinsa. Irin kujerar da bayan Allah zai hawa ta Allah ce, sai ya zaɓi wani sai ya ɗora shi a kanta. An lura? Kada wani ya ce wannan a ba ita ce faira ai, amma abin nan mukutas da kenan. An lura? Yawwa. To saboda haka a madadin Allah ne kawai ka kujeran, in Allah ko ya ɗora mutum a kujera ka zo ka ce za ka sauke shi kawo. Ta malam limanci ko da ka ja Khumaini ya ce gara mutum ya taɓa wayar. To kujera ai kujera Allah kenan ai. Da ka taɓa ka ce za ka tura shi ko ka ɗora wanda kake so, gara ka je kawai ka kama abin nan wayar yawa high tension ba, ka riƙe ta ka ce za ka ɗau wata, za ka sake wata. Ai gwamnati ma ba ta iya. An lura? To shine kujera mai kujera Allah kenan. Amma kowace kujera kana iya tura mutum a kai, ba gashi na ana tura tura ba. Yawa, amma ta Allah a ba ta turuwa. To kuma ku duba malamin Malam Muhammad Mahmud Turi, Allah ya kara masa lafiya. Ku dube su mana. Ko yanzu me ya jawo in suke ce Haruna ya fi Musa? Eh, me yasa shi Haruna bai yarda ya fi Musa ba? Har da ya zo da ya shahada wasu ke cewa shi kashe shi. Ai mun san take daga tunda ya ga ya fi shi, ai ne ya kashe shi. Misali, kun lura da wannan? Karamar Haruna ce sai ta yi balɗi a jikin Musa. Kamar yadda karamar Allah ta yi balɗi a Musa, ai karamar Musa ta yi balɗi a Haruna. Ko baka lura ba? Shi wannan Musan, ai Haruna, ai Musan daga Musan ne ai ya samu. Ka lura? Kamar yadda Muhammadu Rasulullah ya samu daga Allah, Ali ya samu daga Muhammadu Rasulullah. Umma sallallahu Muhammad wa alama. To malam Zakzaki daga Allah ya samu. Turi da Yakuba suka samu daga Zakzaki. Balitsin malam Zakzaki ne, in shi ne ta shi ne aka bultso ma kila kai abin ma sai. An lura? Kamar wuta ce ai kaga abin da ba zai ɗauka ba. Ana sa ya suna wani abun bayan na rediyo da ake sawa wanda in ka jono nefa sai ya fita jikinta sannan ya bai rediyon daidai da ita. Transformer. An lura? In an jono daga nefa to makaddara shi malam Zakzaki shine nefar. Transformer su ne umarau. An lura? Su kuma su baka daidai da kai, kai baka isa ka sha daga shi ba, su za su shawo daga shi, su kuma ka karɓa. In kuma ka ce za ka yi kai tsaye za a same ka kai tsage tsage ka mutu haka. To wannan, to abin da yasa abin mutum muke magana a nan go, a ranar amanata ala samawati wal ardi ko fa bayna an yahmilna wa ashfaqa minha wa hamalaha al insan. To ita ce take gawa irin wannan gogorin da ake wajen kwatan matsayi. To shi ke cewa ammal qabul ɗauke na wasu kenan. To alkariji innahu kana zaluman, domin shi ya kasance mai yawan zalunci ne li nafsihi, ga kansa ba ga kowa ba. Fala yu'addil amana, ba zai iya ba da amanan ba, jahulan, sannan arwala ya jahilci bi hali nafsihi kansa. Fa yadhunnu annahu yatamakkan min al-ada'i, ya ɗauka zai iya, sai aka bashi, sai yanzu yake ganin eh lalle ko tabbas ba zai iya ba. An lura? Yawwa, na ga wani a wajen tattakin nan ba Allah yana cewa zai iya da eh aka ji shi yana cewa dole ma a mai da komai hannun hartsawa. An lura? Yawwa, kaga ba ƙwace yaro garma. Amma da lokacin da ya karɓa ne ba gaji in ba ka iya ba ci in ji ubanmu daga nan haka. Amma yanzu yana cewa dole a mai da al'amari a hannun harsa saboda me? Saboda me? Kaga ba zai iya ba, aikin ba nasa. To da can me yasa mutum ya je yin babu? To kaga irin wannan abubuwan mu ne ya kamata mu ɗauki darasi kan cewa mu kiyaye kanmu. Su irin wanda suka cancanta ma duk lokacin da tenuwa ta zo kansu, to sai sun samu wasu lokuta aikin su kuka wajen Allah ta'ala ya dafa musu wajen iyawa da wannan abun. Ka gani ko? Duk fara'ar su in suka zo wannan lokacin ka daina ganin haƙorinsu a waje ɗan zamani. Saboda menene? Yanzu sun san cewa sun shiga suna da amanar Allah a hannunsu. Ba sai ya ce ba wannan al'amari ko me muka baka to amana ce, amana ce muka aka baka, kuma musamman ta sahibul asar wa zaman. To ya ka gani in mutum bai zai iya ba ya je yin babu da ƙarfin tsaya ya ce ko a bashi ko a yi rigima ko tafiyar ta lalace ya ce a ina a bashi Allah ya yi ya lura. To shikenan. Wa inna ma a'atallahu al-amana lil insan lil imtihan. Yawwa, Allah ta'ala ya ba da wannan amana ga dan mutum kenan lil imtihani saboda gwaji, alladhi aqibatuhu Abin da ya shafi huwa li yu'adhiballahu almunafiq, abin da aqiba ko illa abin da zai biyo baya shine ya miƙo da amana sama da ƙasa ta kasa karɓa, ba za ta iya ba, sai ga in ya bai mutum zai iya, duk da ya san ba duka ne suka cika suka zama goma ba, duka mutum ne ya zama tara yake ko mutum tara yake, ba duka ne ya zama goma ba, kaɗan ne suka zama goma. Amma dai wajen karɓa Allah ta'ala ya san kowa zai iya zama goma nan, an lura, amma dai ya ba da. Me yasa ya ba da? Saboda tunda shi ɗan adam ɗin an yi da shi ya karɓa zai aikata, domin ya azabtar da wanda li yu'adhiba Allahu al-munafiqina, dan Allah na farko ya azabtar da munafiqai, ka gani ko, wal mushrikina da kuma mushrikai. Munafikai kai tsaye su ne maƙiya Amirul Mu'minin salamullahi alaihi, maƙiya wulaya. Mushrikai su kuma su ne wa'anda suna ali suna wasu. An lura? Yanzu a salati mai muke cewa? Allahumma salli ala Muhammadin wa ali. To da kayi ƙari sunanka mushriki. Da kayi ƙari sunanka mushriki. Ka gani? Akwai shirka a wilaya, akwai shirka a nubuwa, akwai shirka ta tauhidi. Shirkokin nan kala uku. To haka nan soyayya Ahlul Bait da wasu sunanka mushriki. Kuma ba lalle ne Allah ya karɓa ba. Yawwa, ba lalle ne ba. Ka ce labbaika ya Ali, kuma ka ji akwai wani mai kadari kwatankwacin na Ali a ranka shi ma. An lura? To daidai yake da ka ce labbaika Allahumma labbaika, amma a ranka kana jin kuma akwai wani Allahun shi ma. Labbaika ya Rasulallah, a ranka kuma kana jin akwai wani wanda kila in yi sun ma sha jayayya da annabi, Allah ya ja annabi kunne ya ce kaka ƙara ja da wani. Yanzu an raba ma hankali, kaga dole ya zama mushriki ko? Amma abin mamaki sai su dinga buɗe baki suna cewa shirka shirka, ga ta kuma su ne salatin nan bayan da za a yi salati ya yi shirka. Wasu kan sun ga tambaye su ya Allah ya koyar, ya manzo Allah ya koyar da salati za su yi daidai, amma suka tayi. Na taɓa jin wani ma Allah da salatul fatihi wa yara har lura eh alama da Allah sai inna ma al-fatihi ma ugla wal khatim ma sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi. Nace kai an lura, to kafa Allah san su ne? Eh, kafa Allah san su ne, amma ya kawo salatul fatihi da jawharar nan haka. An lura, ce wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Nace Allah yarki baba zannu. To shine, to saboda haka yake ce mana wal mushriki ne da mushrikai su ne. To an ji shirka ko? Ya wato da dada ya ce ma khalafu thumma tabu, ai wa yatubu Allah kuma, amma Allah yana karɓar tuba, shi ma fi'ili mudari'i ne har yanzu. Ba Allah ba sai da ya ce da yan tawayya ƙofa tana buɗe tunda aka yi gadir har wala yau, wayanda suka sauka sholla ƙofar su take buɗe su ma kuma har zuwa yau, har wanda suka sauke. Sai in mutum ya cika a haka to shine sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin lalle tafiyar da yayi ba haka ya kamata ba. An lura? To a daidai wannan gaba kuma bari in wata magana. A jiya ne ina jin wani babban mutum a cikin yan uwan mu ahli sunna ko, wanda ake ce masa wane ne ma na fi riƙe gero din ko, Shak Abubakar Gero Argungu ko. To jiya kaga Allah ta'ala ya cika masa alƙawarinsa ne da cewa kullu nafsin za'iqatul maut, an ce ya rasu ko. To abin da na fara gani ma irin maganganun da nake gani kuma har daga bakin wanda bai dace a gan shi ba. An lura kamar daga bakin kamar almajiran sai da ya kamata su fassara waye sai ko ba batun cewa ai Allah ya maka kaza ko ai kaza kaza ba. In dai ba za ka ce Allah ya masa rahama ba ko Allah ya yafe masa ba, to kakka ce komai a gansa, domin karatu ne aka karantar da su, kuma ya yi imani da malamin da ya karantar da shi kamar yadda ka imani da malam Zakzaki. Ya yarda da usulin da ya shawo, littattafan da ya sha, kamar yadda ka yi imani da usuli daga Ahlul Baiti. Kuma a ransa ya ɗauka haka ne daga manzon Allah yake ɗoɗar a wajensa, shi ya yi sunnar Manzon Allah ne. An lura babban maganarsa batun iyayen mahaifan manzon Allah ko sallallahu alaihi wa sallama, kaga ya tafi haka. Ita ma kuma a makarantar ya shawo. So da yawa kuma ba da hauka ake maganin abin da aka yi shi da karatu ba.
Ba da zagi ake maganin abin da aka yi shi da karatu ba, da karatu ne ake yi sai kai maganin abin. Amma in mutum ya yi ka toɓara, to shiga littattafai ne ka ɗebo, a gani sai ka rinƙa kawowa. Yanzu ai ba shi ne za a ce gara ba, a'a, kai ne za ka rena kanka a matsayin nawan da kasancewa ba daidai yake ba. Kana da daidai a hannunka. Wace hanyoyi ka bi irin hanyar da ake bi ta isar da sako daga Annabi Muhammadu? Ka wakilci Annabi Muhammadu, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Wace hanya ka bi ka gamsar da shi cewa wannan ruwayoyin da aka kawo masa akan mahaifan manzon Allah ba haka take ba? An lura? Ai yana a nan duniya ya rayu ko? To wace rawa ka taka kuma me ka ɗebo daga wani masadir ka ɗebo ka aika masa? Ya duba bai duba ba ruwansa ne. Ka lura? Yanzu misali aka kawo likita a patient ko mai kemis, aka kawo mutum yana zazzaɓi, in yi masa allura, in an zo da shi a riƙe ne, me yake so in yi ma allura? Ya ɗan jima ya ba shi ruwa ya sha ya ɗan ma allura, me yake so? Ya tashi ya koma gida da ƙafarsa ko? Amma in yi masa allura ya mutu a nan, kaga kila a ce a zo a rufe wannan kemis ɗin ko? To matsayinka na malamin tarbiyya, ku dubi irin muƙaddara ka ɗauki kaman wannan Sheikh Bahajati ko? Matsayinka na malamin tarbiyya, kana cikin al'ummar da ba su da ita, kuma kana ɗauke da saƙo na manzon Allah da wannan amana da kake tare da ita ko? Sai ya zama kana da al'ummar da ba san ta ba, sai ya zama wannan al'ummar suke tafiya lahira ba kai aikin ganar da su wannan amanar ba. Da kai da mai mutuwar waye halakakke? Wanda ya sani bai faɗa ba. To shin wani aiki muke yi wajen waɗannan mutanen na hankali da ilimi wajen ganar da su cewa abin da aka ɗora su akai ba haka ba ne? Ka san su an musu buƙulu, mu muna shiga littattafan su ne karatu, su kuma an hana su, domin in dai sun shigo alƙawarin Allah ne, in dai za su duba, kamar yadda ba ma wai su duba littafin ba. Imam Baqir cewa yayi ku sanar da mutane maganganun mu fa, in fa al'umma ta san irin kyawawan maganganun mu ba za su bi mu fa. To yanzu wannan aikin muke yi. Kwanaki na yi magana zage-zage da ake hata a juna a social media game da sako da jari, abin da za a cilla jama'a na amfani, sai aka shagala da wasu abubuwa na wanda sai dai ka kore mutane gabanin fahimtar mazhaban Ahlul Baiti. Kuma wallahi summa tallahi, wannan aikin da ake na raba kai da ayyuka na hana mutane su fahimci menene Malam Zakzaki yake kira a kai, ba laifin mutanen ba ne, laifin ƴan uwa ne. An lura? Domin aikinmu yana saddu. Me yasa in ma suka ce mana kunu zainan lana wala takunu shaynan alaina? Me yasa suka ce mana? To lalle kam ba ma shi ba kansa, kowane ne ya rasu. Na san lokacin da Albani ya rasu, shi ma a yankin Jigawa wannan lokacin sai Sheikh Turi, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, sun je wani gari, sai Malam Turi ya ji wasu mutane suna magana akan Albani, ta inda suka shiga ba ta nan suke fita ba. Yadda masaukinsa suna cikin suna nasu kaman gida ne haka, a ce nan da ɗaki an shiga ciki, zaka shiga ɗaki ne kamar irin ɗakin gida da ake ginawa ga an yi ɗan kamar rami tsakiya, ɗakuna sama mai sai ka taka mata ta galabe ne. To suna nan farfajiyar gidan ne, shi kuma yana cikin inda aka yi masauki. Sai suke radda aka shahadantar da Albani, bari mu ce aka shahadantar da shi. To sai zama tana cewa Malam Ture ji suna magana a kansa, sai ya fito ya kalli wani ya ce, wani me ya haɗa ku da magana a kansa? In ba addu'a za ku yi man ba, ai ba a shiga tsakanin Allah da mutum. Ai da yana raye ne za ku taka rawa akan abin da yake. Amma yanzu tun da ya riga ya rasu, tasa ta ƙare. Amma wace gudunmawa kuka ba shi lokacin da yake raye ganin cewa kun raba shi da wannan abin da yake akai? An lura? To kaga malamanmu suna koya mana usulubi na yadda za mu zauna da kowa lafiya. Ba ruwanka da hauragiyar mutum. Ko da ya ce shi ahli sunna ne, in yi aiki sai ka auna sunnarwa. Ko manzo Allah dai an ce yana kira ne da kyakkyawan ɗabi'u da mu'amala da jawo na nesa da shi su zo kusa da shi. To kai in baka zama kana jawo na nesa da kai, har da mai cizo da mai warcewa ya kuce ka, amma da ya warke gobe in mun haɗe sai ka jawo shi. Haka kake? Ko kuma kora shi kake, kana cewa ka je jaki wane ne da wane ne? Kaga ba haka ba. Yanzu mun kawo batun ara'aita alladhi yanha abdan idza salla, aka ce waye? Abu Jahil. Allah ya kama sunansa da alkunya, ka gani ko?
Amma aka ce tabbat da Abi Lahab wa tabba magana, me yasa Allah ya sallame shi? Me ya kawo? Ya je jikin manzon Allah sallallahu ya daki annabi. Amma duk da shi din haka har wala dan a gwada masa matsayin manzon Allah. Radda aka haifi manzon Allah, ai Abu Lahab ba ya yi maulidi ba, ba ya yanta shi ba, ba an ce mana a ruwayan masu Litinin sun ce duk Litinin ne ba a masa azaba. A ruwayar Juma'a kuma ta mafi asali, ko yanzu ai mutum yana so ya mutu da ranar Juma'a saboda an ce ranar bayan aiki ko. To wannan rana ce da aka haifi manzon Allah, rana ce Abu Lahab ya wannan murna. To a ranar ne gaba ɗaya ma'aikatan ma masu cikin ɗin ma ba su ma, saboda me? Saboda daraja Abu Lahab ya yi maulidi, an yanta masa ita har a lahira. Kai ma an zaga je a wannan ranar ka ci arzikin Abu Lahab. Wannan rana guda ya same ta. Ina da mai maulidi kullum a ranakun makon nan duka yi maulidi, yaya an gaje lahira? Eh, to yanzu irin wannan ribar ya za a yi magana da waɗannan mutanen da suke faɗa da ita, musamman dai ai mutumin da za a ce maka ya ce iyayen manzon Allah ba a san yadda zai kare da duniya ba, ai ya tabbata zaluman jahula ko. To kaga abin tausayi ne ko abokin faɗa ne? To lalle malam Gero Argungun, Allah maɗaukakin sarki dan ya kashe Allah da ba ta matsala ba ne ba a wajen Allah, ba matsala ba ne a wajen mu, musamman idan malam Gero Argungu ya yi addininsa ne da tunanin haka sako ya zo mana daga manzon Allah. Ba muna da shahidai ba wanda suka tafi suna wanke kafa? Ba sana na ba ko aka buɗe kabarin su za a gansu tafes? Ashe ba shafar kafa ba ne walittaka, ko ba labbaika ya alhi mai ashe walittaka. A'a, yin abu da tunanin haka nan Allah ya ce a yi. Duk wani ɓangarori da kake ji kowa yana yi ne shi ya ɗauka wannan abun daga manzon Allah ya kai. Radda ilimin sa ya zo masa cewa ba haka annabi ya ce a yi ba, zai dawo ya yi wanda annabin ya ce ne. Me yasa manzon Allah ya ce niyyatul mu'mini khairun min amalihi? Ka gani zaka aikata aiki ruwaya ba haka Allah ya ce a yi ba, amma kai kuma haka ya zo ma aka ce ma Allah ne da manzon Allah suka ce a yi, kai da dan girmama Allah da manzon Allah, to ajin Allah fa Allah ka bauta. Ka gani ko? To amma kai da kasan na gaskiyan, kamar yadda Imam Khomeini yake jaddada mana magana akan hadisin takalai ne, duk wanda ka zauna da su kar ka yarda ku rabu da mu'amala da mutane ba kai musu bayani akan hadisin takalai ne ba, kar ka yarda. Ka gani ko? To saboda haka gaskiya mu gyara maganar nan damu na yan gwagwarmaya. Bai kamata a rinka ganin bakin yan uwa a cikin maganganun marasa daɗi ba. Ka gani ko? Na san ta inda na shiga taitayi na akan wannan. Akwai wani haɗarin jirgi da aka yi haɗa da wani sarki da ya fi kowa takura mana, ban san dai wani bayan sa har yanzu. Wani sarki a lokacin nan, a jirgin yana faɗowa har na gama waƙa tsaf. Dama lokacin ina wani gari mun je za a yi program, kuma wajen yamma yamma ne a jirgin ya faɗi. Kuma lokacin ina bari ma mu faɗi fili masana sai din na haƙiƙa ina Ringim ne garin Sumar Rabi'u. Ringim an haifa masa wata ƴa ana ce mata lokacin an sa yarinyar Maimuna. Ka gani ko? Ana sunanta lokacin da jirgin sarkin Sokoto suka faɗo ɗin nan. Har na tsara waƙa ta tsaf, in na zo na hau mambari ita zan fara yi. Ina gama sallar magariba na tsaya na rubuta waƙa ka fito wajen program. Ina fitowa Mara Rabi'u ba su gani da ganin Allah sai ya ce ga saƙo daga sai na ce me su sai suka ce suna miƙa ta'aziyya ga masarautar Sokoto, suna jajanta mana da wannan gagarumin rashi da aka yi. An lura da addu'a mai daɗi sai ne ya takarda ta haka. Na ya mutse ta, na ya mutse ta. An lura? Amma inda ce ya mini sai ya ce ha tukunna ma yawwa ya ka gani? To tun daga nan sai ya zama wata na ce to wannan tafiyar ma bayan da muka fahimce ta take ba. Lallai wannan bawan Allah annaba yake gada. A zazzage shi, a ci masa mutunci, a kakkashe mu mutane. Amma mutum ya kama hanyar lahira to kuma magana canza take. Magana canza take. A gani musamman mutumin da yake ma'azuri, ma'azuri akwai ma'azurai masu yi bisa rashin sani. To dai wannan alal aƙalla gaskiyar magana ya kamata mu cika mu zama wasai kwalliya a kowane abu in aka yi. In baka ce Allah ya yafe masa ba. Ai wannan da Allah wannan kalmar tana nauyi. To kwanaki ba an yi wani azdan ba na wasu malamai da aka je ko musabaka ce ko aka je wa'azin ƙasa aka dawo. Ina ji a ciki har da wani ban Allah da yana ban sani ba dai ko wani, amma dai na ga wani hoto kamar shi, kuma tun daga nan ban ƙara jin ɗuriyarsu ba, wanda ya waƙan nan yake cewa an saka sayar a gurin ɗiban bola Kaga ha baitoci nan yana da yake yana rayu ko dai masa raddi na kawo masa wa'inda in bola ce ga da aka fara saka a bola ko. To amma a wannan azumin sai ne kamar dai ya riƙa ne. Na dai ga wani hoto kamar shi da daren nan dasa da komai, to amma dai ban ƙara jin motsinsa ba dai har. Kaga wannan azumin da aka ta rubuta Allah ya ji kansu, Allah ya yafe musu. To haka ya kamata mu ɗoru a kai. Alabashi tunda haka muka ga su sai suna yi ko, sai mu ce Allah ya yafe musu. Dole ne Allah ya yafe musu? In ka ce in ba su cancanta ba, kaga ba dole ba ne ba ko. To saboda haka sai mu ce Allah ya yafe wa mutum, Allah ya karɓi uzurin su, mu ma ya kyautata mu, ya kashe mu muna soyayyar manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka da a zo shikenan da wannan ka gani ko. To saboda haka sai mu gyara alƙalaman mu saboda darajar Imam Ali salamullahi alaihi. To sai yake cewa Allah madaukakin sarki, saboda na zo ayan wa kana lahu ghafura, ka gani ko, mai gafara ne, wa tuba lahu ai ma khalafu, Allah zai karɓi tuba wanda ya saba, sun matabu ya tuba, ya saba amma yanzu ya tuba, ka gani ko, alal mu'minina, ga mu'minai, wal mu'minat, da mu'minai mata. Wa kana Allahu ghafurur, kuma shi Allah dama mai yawan rangwame ne liman asa wa taba, ga wanda ya saba kuma ya zo ya tuba. Rahima, mai yawan jin kai ne, haisu lam abin nan lam yahmil ma la taqata lil insani bihi, bai dora abin da ba iko ga dan adam ga shi ba, bai dora wani abin da dan adam bai da ikon iya wannan abin ba akan dan adam. La yukallifu lahu, kaza ta fito ana, ka gani ko. To da wannan kenan. Saboda haka Allah ta'ala kai rahama ga bayinka waɗanda suka bi ka cikin ikhlasi, da shi kansa wannan bawan Allah da ya karɓi rayuwarsa. To Allah ta'ala mu ka karɓi rayuwar mu a bisa abin da kake so, manzon ka yake so, iyalan gidan mu suke so. To insha Allah za mu yi hada nan gwa ma salatu ala Muhammad wa ala Muhammad.